Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa. A yau ina so in yi magana akan matsalar da muke fama da ita ta yau da kullum, wato ainihin ciwon kai. Akwai dalilai da dama da suke kawo ciwon kai, amma ina so in yi magana ne akan guda uku kawai. Akwai abin da ake cewa tension headache, akwai kuma cluster headache, sannan akwai migraine. So zan fara da tension headache. Tension headache shine ciwon kan da aka fi yin shi na yau da kullum, wanda mutum zai samu rashin bacci ko saboda yawan aiki. Shine dai ciwon kan da Malam Bahaushe ya sani da normal ciwon kai. So sannan zaka ji tension headache yana faruwa ne a duka ɓangaren hagu da dama na kanka, zaka ji a kowane ɓangare na kanka. Sannan kuma zaka ji kamar ciwon kan kamar ana danna ma kan ko ana matse ma kan. To zaka ji kamar irin gum haka, kanka yana dan gum gum haka. To shine wannan, shi ake cewa tension headache. Sannan tension headache ba shi da wani duration mai tsawo, yawanci minti 30 ne zuwa awa 1 za ka ji ya barka, idan ka samu proper rest, ka samu bacci, ka samu abin nan, ka huta, za ka ji ya barka. Sannan tension headache baya hana ka yin al'amuranka na yau da kullum. Za ka iya samun tension headache ka ci gaba da al'amuranka. Sannan kuma maganin tension headache, kamar yadda na faɗa, hutawa ne, ka samu bacci mai kyau. Sannan idan bai tafi ba, za ka iya shan su Panadol, su paracetamol da kuma wato ainihin maganin ciwon kai da ake sha ne. To na biyu shine cluster headache. Menene cluster headache nan? Daga jin sunan, ni ban ma san me zan cewa cluster headache da Hausa ba. So cluster headache shi kuma wannan wani sabon ciwon kai ne wanda zaka ji shi a ɓangare ɗaya kawai, a ɓangare ɗaya yake zuwa kawai. Sannan symptoms ɗin cluster headache suna faruwa ne daban-daban. Wani lokacin mutum zai ji zafi a ido ɗaya, wani lokacin zaka ji abin ya zo da sauri ya kuma tafi da sauri. Sannan yana da abubuwa da yawa da suke dangantaka da waɗannan symptoms ɗin na cluster headache. Akwai mutum zai iya samun wato ainihin ya ji shanyewar ɓangare ɗaya na idon shi, ko kuma ya ji ruwa a idon shi, ko kuma ya ji ruwa a cikin hancin shi, wato shi ake cewa rhinorrhea. Wani lokacin ma ka ji mutum baya son haske. Yana kama da migraine, amma ba migraine ba ne, saboda shi ma wannan nashi ne daban, kuma shi kullum a ɓangare ɗaya yake zuwa. Sannan attack ɗinsa, cluster headache, yana iya faruwa sau ɗaya, bayan kwana 2, sannan kuma zai iya faruwa sau takwas a rana ɗaya ma. So idan ka samu wato ainihin irin waɗannan symptoms ɗin, sannan kuma ka same shi especially inda a farkon zuwa kenan, a farkon samun ka, to ya kamata ka je gurin physician ɗinka, likitan ka ya duba ka, saboda a san wani irin wato ainihin ciwon kai kake fama da shi. Sannan cluster headache, wato ainihin shi duration ɗinsa yana zuwa ne mostly minti 15 har zuwa awa 3 yana iya tsayawa yana damun ka. Sannan kuma idan mutum yana da cluster headache, ba ma sai ya gaya ma yana da cluster headache ba, saboda zaka gan shi gaba ɗaya a firgice, ba zai iya nutsuwa ba, ba ma zai iya yin wato ainihin al'amuransa na yau da kullum ba. So yana buƙatar wato ainihin a je a duba shi a asibiti. Sannan maganin wato ainihin cluster headache abu ne mai sauƙi. A yawanci ana ba wa mutum oxygen ne, sannan akwai magungunan da ake cewa triptans, su ake bashi. Sannan for prophylaxis, wato ainihin kare wannan abun, ana iya ba mutum maganin da muke cewa calcium channel blockers. But idan kana da cluster headache, kakka ce za ka yi maganin shi kai kaɗai, ka je asibiti a duba ka a wato ainihin emergency ko kuma likita da zai duba. Na gode.